Bismillahir Rahmanir Rahim ba ɗaya bane. Babi na 16. To masu saurare dai, kada ku manta da ku ringa danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa, ta yadda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya inda Lili kuwa ruwan da aka saka mata suna ƙarewa ta cire su. To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Ita san ba za ta kwanta hospital ba, gida za su koma. Dole suka dawo gida. Dadi kuwa kamar wanda baya da 'ya'ya sai wani ririta su yake yi. Wurin siyayya suka wuce, kowa ya kwashi abin da yake so. Suka dawo gida, har Sakina suka yi wa leda biyu na kayan makulashi. Faɗin Safiya ta shiga suka bata ta yi musu godiya kafin suka wuce. Afiya ta ce, "Lili, yau a fat ɗinki zan kwana. Haka kawai nake jin ba daɗi, ba zan iya bacci ni kaɗai ba." Lili ta ce, "Ba komai Afiya, mu je na sami 'yar uwa. Amma kar ki yadda ki kwanta ba alwala. Ki yi addu'a sosai ta kariya. Saboda kin ga yanzu ba ke kaɗai ba ce. Ina da tabbacin wannan muguwan matan wurin yawon malamai ta samu wannan labari. Saboda haka yanzu za ta yi iya ƙoƙarin ta wurin ganin ta salwantar da wannan ciki da Allah ya bamu. Saboda mun gagare ta. Yanzu ne ya kamata mu ƙara dagewa da addu'a da yawan sallan dare. Insha Allah ba za mu taɓa wulaƙanta ba. Saboda ba ma nufin kowa da shari." Afiya ta ce, "Haka zancen ki yake Laila. Gaskiya ina jin daɗin zamana da ke, ko ba komai kina gaya mutum gaskiya. Ki ba shi shawara, ba wani munafunci. Allah na yi tunanin da muka auri miji ɗaya zaki sauya. Amma sai na ga akasin haka. Allah ya ƙara ba mu ikon zama da juna tsakani da Allah. Ya kare mu daga sharrin mutum da aljan." Lili ta amsa da amin, suka shige fat ɗin Lili. Bangaren Hajiya Uwani kuwa, ƙawarta Hajiya Ruki ta zo suka bice bedroom. Ruki ta ce, "Ƙawata, yanzu me mafita, ya kike so a yi?" Uwani ta ce, "Duk abin da ya dace da su, dan ba zan taɓa bari su ci dukiyar nan su kaɗai ba. Na fi son duk su mutu." Wani munafikin murmushi Ruki ta yi, irin an zo wurin, ta ce, "Ƙawata, ni ma abin da nake tunani kenan. Idan har yaya kina nan, to fa 'yar kallo zaki koma ke da wahala su da cin moriya. Saboda haka yanzu a fara kawar da yayarki. Kin ga mun gama da babanta, sai mu dawo kan Farida, ita da abin da za ta haifa." Uwan ta ce, "A'a, ba Farida za mu kawar ba, Sultan za mu kawar. Idan aka tattara dukiyarsa aka mallaka Farida da abin da ta haifa, lokacin za mu kawar da ita, kin ga kowa zai ɗauka bakin cikin mutuwar mijinta ne ya kashe ta." Shewa Ruki ta yi kafin ta ce, "Muguwar ƙawata, kina wuta ina bin ki da fetur. Gaskiya ina yin ki oba. Yanzu ki shirya, zuwa gobe za mu wuce wurin wani boka. Aikinsa kamar yankan wuƙa." Uwan ta ce, "Kin san fa bana son zuwa wurin boka sai dai malami." Ruki ta ce, "Shegiya, ai da boka da malamai duk ɗaya ne, saboda malamai bugun ƙasa suke yi, wasu na aiki da aljanu kamar yadda boka yake yi. Kin ga ai da boka da malam bambancin su kaɗan ne. Su malamai wasu daga cikin su na sallah, wasu ba sa yi. Saboda haka abin da kike gudu baki tsira ba. Banda kin raina mutane." "Ya isa haka Ruki, a bar magana. Na ji, zan shirya mu tafi gobe, saboda ni ce da kwana fat ɗin Daɗi." Ruki ta ce, "Kai amma uwa na iskancin ki duk na ƙarya ne wallahi. Ba dole gwamna ya auro miki karuwai ba. Kina wani kiransa da sunan da yaran suke kiransa. Ba wani sweet darling, honey da dai sauransu. Kin ganni nan baby nake kiran abban Yasmin. Wanka nake yi na ƙananan kaya. Ina tafiya ina rausaya mai ɗuwawu da nono. Ranar yana shan tea zai kai kofi a baki wurin kallo na ya zuba wuyan shi. Amma kin zauna sai baza atamfa da lace da shadda, sai abayoyi kike kamar wata tsohuwa. Akwai lokacin saka waɗannan kayan idan fita ta kama ki ko zaki yi baƙi. Saboda haka gobe muna dawowa za mu biya shago ki kwaso ƙananan kaya." Uwani ta ce, "Shikenan ƙawata, sai ki zo mu wuce." Suka yi sallama bayan ta cika Ruki jakarta da kuɗi. Ta wuce gida. Uwani kuwa sosai maganar Ruki ta yi tasiri a cikin zuciyarta. Sultan kuwa yana fita, ku sha shagalinku ya tafi, abinci ta siyo musu da abubuwan buƙata. Kana ya wuce hospital ɗin lokacin Farida ta farka daga bacci, saboda har an yi mata ɗaurin mahaifa. Daɗi ne ya kama ta ganin Sultan ya zo. Ajiye ledojin ya yi kana ya ce, "Farida, ya jikin?" Da sauƙi ta amsa, shi kuma ya ce, "Allah ya biɗa lafiya." Ya fita. Ko kallon umminta bai yi ba, da ke jiran ya gaida ta. Falo ya sa masa Sakina zaune ta baje kayan da su Afiya suka kawo mata tana ci. Bai yi mata magana ba ya haura sama. Ita ma haka.
Ta kula kamar ya ji haushin rashin dafa matar shi abinci. Amma sai dai ya yi haƙuri. Amma ba za ta dafa ƙatuwar banza abinci ba. Sultan kuwa wanka ya kana ya kwanta ta da janyo wayarsa. Yana kiran lambar Kamal. Dubai ɓangaren Taj da Suhana kuwa sai rainon ciki suke yi. Suhana cikin ya sa ta ƙiba sosai, ta yi haske. Ga wani cin abinci da cikin ke saka ta. Ba ta bacci sai da kular abinci a kusa da ita mai zafi. Haka ta ke fama da ita saboda cikin ya shiga wata na 6 zuwa 7. Ya fito sosai. Da ƙyar Suhana ke tafiya saboda nauyin cikin, wani lokaci sai Taj ya riƙe ta take iya tashi. Sai yasa duk ranar da baya fita zai saka ta shirya su fita yawon motsa jiki, a ƙafa suke tafiya. Saboda ta samu kumburin da ƙafafuwan da suke yi su rage. Sokoto State, ɓangaren Hajiya Uwani, washe gari da safe suka kama hanyar wani ƙauye can cikin daji, gidan wani boka. Gaba ɗaya dajin shi kaɗai ke rayuwa a ciki. Sai masu zuwa wurinsa. Da isarsu, bayan Ruki ta gama zuba mai kirari, Hajiya Uwani za ta yi magana ya dakatar da ita ya ce, "Ke muguwar azaluma, na san abin da ya kawo ku. Tabbas yau za a kashe miki ‘yar uwarki kamar yadda kike buƙata. Kana za a saka Alhaji ya saki ɗaya daga cikin matan da ya aura. Saboda akwai wacce tsafi baya kama jikinta. Hasali ma ko inda take baya zuwa. Saboda tana da tsarin jiki mai matuƙar ƙarfi. Bayan haka tana yawan tsayuwar dare. Abu ne mai wahala a iya samun galaba a kanta. Mai cikin kuma ya kike so a yi da shi? A barta ta haife sa ko yaya?" Uwan ta ce, "Shugaban aljanu. A barta kawai saboda haihuwar nake son ta yi. Mahaifarta kawai nake so a aika min lahira. Mahaifiyarta kawai nake so a aika min lahira. Sai waccan matar Sultan da bata gidan. Ina so a kashe abin da ke cikinta ko a kwantar da shi ta kasa haihuwarsa." Wata dariya ya fashe da ita mara daɗi ya ce, "Shikenan, an gama. Ku tashi ku tafi, bana son ganin ku." Suka tashi bayan sun dire mai maƙudan kuɗaɗe. Suka dawo wani babban shago suka shiga. Nan suka baje suna kwasar kaya. Kana suka dawo gida. Hajiya Uwani ko wanka ta sha na riga da wando. Ta feshe jikinta da turaruka kana ta fito. Falo su Jadda na zaune suna chat a wayar. Da kallo suka bi uwar tasu. Maryam ta kasa haƙuri ta ce, "Umma, lafiyar ki kalau ko kika yi wannan shiga kamar wata kafira?" Jidda ta ce, "Kamar irin ƙabilun nan masu sayar da biredi. Wallahi Momi, ki cire waɗannan kaya. Gaba ɗaya kin zama kamar wata gwaggon biri." Jidda ta faɗa suna kwashewa da dariya. Ran Uwani ya ɓaci sosai ta ce, "Ubanki ne gwaggon biri. ‘Yan iskan yara kawai da ba su san kishin uwarsu ba. Banda lalacewa ni za ku yi wannan iskanci? Ba ku ga karuwan da ubanku ya aura ba ne? Kuna ganin shigar da suke yi, bambancin su da tsirara kaɗan ne. Sai ni dan na yi wannan shiga. To wallahi ba zan cire ba. Yanzu ma zan fara. Shashashan banza kawai. Idan ku matsa min sai na saka shi ya aurar da ku wallahi." Shiru suka yi saboda Jidda sam ba ta son aure. Ta tsani ɗa namiji. Sai dai mata kawai ke bata sha'awa. Duk namijin da ya gangancin cewa yana son ta, mugun walkanci take sa a yi mai saboda ta yi nisa wurin lesbian, amma babu wanda ya san tana yi cikin gida saboda bedroom ɗinta daban. Tun lokacin da ta fara abin ta kwashe kayanta ta maida su ɗakin sama, ta bar Maryam a ƙasa. Maryam ta ce, "Momi, ki yi haƙuri don Allah." Uwan ta ce, "Ba komai, Allah ya shirya min ku." Ta ce, "Amin." Jidda kuwa ko kallonta bata kuma yi ba. Uwa na faɗin Daddy ta wuce saboda ita ke da kwana yau. Falon ƙasa ta same su zaune yana amsa waya. Tunda ta shigo suka da idanu, dariya ke son ƙwace mai. Ya kawar da kansa gefe. Ita kuwa zama ta yi kusa da shi tana jiran ya gama wayar. Tunowa ta yi da maganar Ruki. Tashi ta yi ta zauna kan ƙafafuwansa tana shafa fuskarsa. Idan ka ga yadda take yi mai, kamar ɓarawo ya je sata gidan soja. Daddy kuwa kasa haƙuri ya yi ganin wannan salon da ta zo mai da shi. Saboda bata saba yi mai haka bai ce, "Dear, ya aka yi ne? Na ga kin wani sauya wannan dressing haka, kamar za mu je wurin party. Gaskiya kin yi kyau. Wanka ya zauna tawa." Wani fari ta yi da idanu, daɗi ya kama ta. Ashe iskanci ne su Jidda ke yi mata. Daddy ko dariyar da yake riƙewa ce ta ƙwace mai. Ganin za ta fahimta ya ce, "Dear, wani abu na tuno da shi lokacin da kina amarya. Duk lokacin da na tuna sai na yi dariya." Murmushi dai kafin ta ce, "Ni dai a bar magana, ta wuce fa." Ya ce, "An gama, matar gwamna, yanzu me yake so a yi ne?" Kwantawa ta yi jikinsa kafin ta ce, "Ina so ka rabu da ɗaya daga cikin matanka." Dariya ya yi kafin ya ce, "Wacce yake son a saka?" Ta ce, "Wacce duk kaga bata yi ma ba."
Wata dariya ya kuma yi, kana ya ce, "Ina zuwa." Takarda ya ɗauko da biro ya rubuta Afiya saki ɗaya, kana ya kira ta a waya. Ta zo falo. Takardar ya bata tana dubawa. Maimakon Hajiya Uwani ta ga tashin hankali da damuwa a fuskar Afiya, sai wani shu'umin murmushi dai, kana ta ce, "Kamar ka san abin da zan zo na saka ka kenan. Ka hutar da ni. Godiya nake yi." Kana ta juya za ta fita. Uwani ta ce, "Yanzu sai a koma gidan 'yan bariki a ci gaba da karuwanci." Afiya ta ce, "Sosai kuwa. Ko kina da matsala da hakan ne?" Uwani ta ce, "Ai ko uwata kike, tunda kika auren min miji ba karuwanci ba, ko mutuwa zaki babu abin da ya dame ni. Yanzu dai ƙaryar bariki ta ƙare." Afiya ta ce, Ai ba a yi komai ba. Wallahi yanzu ma za a fara. Za ki gani da idanunki yadda ake bariki, dan ni ce barikin da kaina. Sai kin yi da na sanin abin da kika aikata. Ni ko kaɗan wannan sakin bai tada min hankali ba. Idan baki sani ba, ruwa kika janyo wa kanki, kuma wallahi sai sun ci ki. Dama an ce duk tsuntsun da ya kira ruwa shi za su ci. Ke ma haka ne. Mu je zuwa, idan ban yi abin da zai yi kifar da ke ba, to ban cika Afiya 'yar gidan 'yan bariki." Ta juya ta fita. Faɗin Lili ta shiga kwance ta same ta kan kujera tana karatun Alkur'ani mai girma a wayarta. Lili na ganin ta ta kashe wayar tana tashi zaune. Ta ce, "Afiya, lafiya kuwa? Me yake faruwa ne?" Kuka Afiya ta saka tana rungume Lili ta ce, "Laila, Abban Sultan ya sake ni saki ɗaya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Shine abin da Lili ke faɗa cikin tashin hankali tana ƙara rungume Afiya. Sun jima haka kafin Afiya ta janye jikinta ta ce, "Lili, yau zan bar gidan nan saboda Abban Jamal ya kira ni an gama ginin gidan da na saka a gina mana. An zuba komai, a can zan zauna. Shi kuma Abban Sultan zai same ni a gidan. Don wallahi ba zan taɓa rabuwa da shi ba tunda har ga cikin sa a jikina. Dole zai mayar da auren mu ko talin kaka. Sai na koya Hajiya Uwa na hankali. Karuwan da take kiran mu sai na gwada mata. Barikin da muka buga a gidan nan ba komai ba ne. Lili, na san kin fi ƙarfin ta. Ina so ki taimaka min mu dasa mata baƙin cikin da sai hawan jini ya zama mata ajalinta." Lili ta ce, "Insha Allah Afiya." Da mu take zancen. Bata san ko aljani yana tsoron shaiɗanin mutum ba. Daga yau za a fara, ki yi iyayenki ya mayar da auren ku. Cikin watan nan kafin a fara zaɓe ki dawo gidan nan mu haihu tare. Afiya ta ce, "Insha Allah. Lili, na gode sosai, sai mun waya da na isa." Lili ta ce, "Allah ya tsare ya kai ki lafiya, ki yi addu'a. Please kar ki fita haka, idan kin isa gidan kafin ki shiga ki yi addu'a, kana ki shiga da kafar dama. Ina fatan an yi sauka Alkur'ani mai girma a gidan a kawar da shaiɗanu." Afiya ta ce, "Eh, na saka an yi har sau biyu." Tare suka shiga fat ɗin Afiya, ta ɗauki akwati ɗaya ta saka kayanta. Ta ɗauki key ɗin motar Abban Sultan ta fito. Lili ta raka ta, ta shiga mota. Sai da ta bar wurin kana Lili ta koma fat ɗin ta. Wanka ta yi ta shirya cikin wata anniyar rigar bacci fara. Ta gyara gashin kanta ya sauko har gadon bayanta. Wasu fitinannun turaruka ta feshe jikinta da su. Ta zara takalmi masu masifar tsini. Abaya ta ɗora kan riga. Addu'a ta yi kana ta fito zuwa fat ɗin Daddy. Har lokacin suna falo. Uwani na zuba mai kissa. Tana buɗe ƙofar falon ta shigo. Ƙamshin turaren ta ya daki hancin Daddy. Sai da ya lumshe idanu. Ya buɗe yana kallon ta. Janye abayar ta yi tana takowa wurinsa. Wasu yawu Daddy ya haɗiye. Ganin kan breast ɗinta na kallon sa. Uwani ta ce, "Ke munafukar banza, kilaki, fice min a falon miji." Wani kallo Lili ta watsa Uwani ta ce, Tana buɗe ƙofar falon ta shigo. Ƙamshin turaren ta ya daki hancin Daddy. Sai da ya lumshe idanu ya buɗe yana kallon ta. Janye abayar ta yi tana takowa wurinsa. Wasu yawu Daddy ya haɗiye. Ganin kan na shanunta, Uwani ta ce, "Ke munafuka, kilaki banza, fice min a falon miji." Wani kallo Lili ta watsa a Uwani ta ce, "Kilaki na gida kika baro." Kana ta zauna kan cinyar Daddy tana ɗora hannunta cikin ƙasanta. Ta ce, "Wash baby, ƙaiƙayi yake min, ko za ka tsotse min?" Wani shocking Daddyn ya ji. Tsikar jikinsa na tashi. Zarmaloransa ta yi wani irin miƙewa lokaci ɗaya. Fingering ɗinta ya soma tana nishi. "Ashosh, oh baby, daɗi. Ka tsotse min kaji?" Uwani ta ce, "Kan uba. Yanzu a gabana za ku yi lalata? To wallahi ba ku isa ba." Ta faɗa tana ƙoƙarin janyo Lili. Lili kuwa maƙale Daddy ta yi sosai. Hajiya Uwa tana ja, Lili tana yi kamar za ta biyo ta ta janye hannunta. Ai kuwa Uwani ta kife a ƙasa tim kamar an sauke buhun dawa. Wata ƙara ta saki saboda azaba.
Lili kuwa shigewa ta yi jikin Daddy, tana zara harshenta cikin kunnensa tana wasa da shi. Janye ta Daddy ya kana ya kwantar da ita kan kujera. Ya ware mata ƙafafu, ya zura harshen shi cikin raminta yana lasar ruwan daɗin da suke jiƙe mata. Wata siririyar ƙara Lili ta saka tana ƙara danna kan Daddy ciki. Uwani kuwa tana son tashi amma abu ya gagara. Lili kuwa da gangan take ihun tana danna kan Daddy. Da hannu ta cire mai jallabiyar jikinsa. Abar ta yi tsaye, abinci kawai take nema. Janye kan Daddy ta yi kawai ta lima abarsa cikin kogin daɗinta. Oh shit, zuma daɗi. Daddy ya faɗa yana fara shige da fice cikin duranta. Gaba ɗaya sai ihu suke yi. Lili na, "Baby, zura min sosai, ashosh baby daɗi. Daddy na, zuma ki buɗe min ƙafa sosai na cinye miki. Daɗinsa ya yi yawa." Hajiya Uwani kuwa da ƙyar ta samu ta rarrafa ta bar falon. Daddy kuwa sun lula duniyar daɗi sun manta da ita. Sai da ta fito falo ta samu damar tashi da ƙyar tana ɗan gisa ƙafa. Har ta kai part ɗinta, tana shiga bedroom ta haye kan bed. Ta kwanta. Zuciyarta cike da saƙa mata miyagun abubuwa. Washe gari da safe doctor ya ba Farida sallama. Suka dawo gida. Hajiya Uwani kuwa bata koma hospital ɗin ba saboda takaicin yayarta. Ko da suka shigo falon tana kicin, ƙin fitowa ta yi. Sai da mai aiki ta kammala haɗa musu break ita da yaranta. Kana ta fito. Ko kallon inda Umman Farida take bata yi ba. Farida ta ce, "Mommy, barka da safiya." "Yauwa barka, ya jikin?" "Alhamdulillah." Uwan ta wuce falon sama. Farida kuwa ta ce, "Umma, ni zan wuce part ɗina, sai an jima." Umman ta ce, "Haba Farida, ai kamata ya mu je taron na samu ko karyawa ne. Kin san ban ci komai ba." Farida ta ce, "Kai Umma, ba fa wurina kika saba karya ba, wurin Mommy. Ki shiga kicin ki haɗo abin da kike son ci mana. Amma Allah kar ki biyo ni." Tana gama faɗar haka ta fice falon. Lokacin Hajiya Uwani ta fito saboda tana jin su. Dama ta san yayarta da kwaɗayi. Saukowa ta yi ta shige kicin. Sauran abincin break ɗin da ya rage ta zuba wa magani. Kana ta fito. Ta zata komawa sama Umman Farida ta ce, "Uwani, akwai abin karyawa ne a kicin?" Ta ce, "Ki shiga ki duba. Na ga a gidan ba baƙon ki ba ne." Ta wuce. Maimakon ta ji haushi sai ta tashi ta shige zuwa kicin. Tana faɗin, "Ki gama wannan fushin ki haɗo ni da kuɗaɗen in ƙara gaba. Ke da gani na sai lokacin da Farida ta haihu. Mu kwashi dukiya na ɗauke ‘yata mu ƙara gaba." Tana gama kwashe indomin da ke cikin tukunya. Ta ɗibi farfesun naman kazar da ya rage. Ta ɗauko lemo ta fito. Zama ta yi falon sai da ta ƙoshi. Kana ta wura falon sama wurin Hajiya Uwani. Zama ta yi kan kujera kafin ta ce, "Uwani, zan wuce. Sai Farida ta haihu zan dawo. Ki haɗo min abin da kika saba, zan wuce." To masu saurare, za mu dakata a nan sai mun ƙara haɗuwa.